Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
A kwanakin da suka gabata an dinga yaɗa jita-jita da kuma maganganu kala daban-daban a kan tarayyar da ke tsakanin Hamisu Breaker da kuma Momee Gombe, wanda kuma mutane da dama suna ganin cewa wannan jita-jitar da ake yaɗawa kawai jita-jita ce da ake yaɗawa amma ba ta da tushe ballantana makama. To amma kuma akwai wani abu da yake ɗauke da ƙanshin gaskiya a cikin batun nasu. Idan dai ba a manta ba, a kwanakin baya lokacin da wato auren Momee Gombe ya mutu, an fara raɗe-raɗi tare da zuzuta maganar cewa aurenta ya mutu ne ba don komai ba sai a sanadiyyar Breaker. Domin ana ganin cewa Breaker shi ne ya kashe mata aure. Wasu suna zargin ma Hamisu Breaker ya dinga yin soyayya da ita a lokacin da take a gidan mijinta. Ma'ana Hamisu Breaker ya yi soyayya da Momee Gombe a yayin da ta kasance matar aure. To sai dai kuma daga bisani an ci gaba da samun abubuwa daban-daban da suka riƙa nuna a bayanai da suka sha bamban da abin da ake zargin Hamisu Breaker da Momee Gomben da shi. Domin kuwa da farko dai an fara samun wasu audio da suka riƙa yawo inda aka ji muryar tsohon mijin Momee Gombe inda yake bayyana cewa lallai Momi abin da ta yi masa bata kyauta masa ba, domin da aurenta kawai ta baro gida kawai ta taho, yana hana ta amma daga ƙarshe bata ma saurare shi ba, ta taho ta baro gidan nashi da ke Jos ta dawo nan Kano inda ta ci gaba da yin bidiyon waƙoƙi tare kuma da yin fina-finai, wanda kuma hakan ya jawo har ya kasa iya daurewa har ya bata takardanta. Tsohon mijin nata ya zarge ta da cewa har abortion sai da ta yi kafin wato auren nasu ya mutu ko kuma bayan auren nasu ya mutu. Sai dai kuma a ɗaya ɓangaren ita ma Momee Gombe a wannan lokaci ta fito ta yi bayanai da dama wanda take nuni da cewa ita maganan da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Shi ne mutumin da ya kasa wato kula da auren shi, ya dinga wasa da auren nashi, daga bisani ma har ya sake ta. To kuma tunda ya riga ya sake ta, ba ta da wani abu da za ta ci gaba da tsayawa ta saurara a tattare da shi ko na kome ko wani abu makamancin haka. Saboda haka ne sai ta taho ta kama zarafin rayuwanta. Amma shi ne ya fara sakinta, kuma sannan shi ne ya fara wulaƙanta auren da ke tsakaninsu, ya kasa kulawa da ita, daga bisani har ya kai ga sakinta. Shi ma dai ya musanta abin da Momee Gomben ta wato ruwaito a nata ɓangaren. To a nan wuraren za mu idan mun lura za mu ga cewa a ɓangaren angon da kuma ita ɓangaren ita amaryan, ko kuma in ce ɓangaren mijin da ɓangaren matar, wato ɓangaren mijin na Momee Gomben da kuma ita ɓangaren ta Momee Gomben, kowa ya kawo maganganun da yake ganin su ne abubuwan da suka haifar da mutuwar auren. Amma gabaki ɗaya babu wanda ya kawo Hamisu Breaker a cikin labarin. Wannan dalilin ya sanya mutane da dama suka fahimci cewa lallai bai kamata a laƙa wa bawan Allah laifin da bai yi ba. Saboda haka bai kamata a zargi Hamisu Breaker da abin da bai aikata ba. Amma kuma mutane suna ganin cewa duka wannan saɓani da aka riƙa samu da kuma rashin jituwa tsakanin mijin da matar ba wani abu ba ne ba, wani abu ne ya faru a bayan fage, ba kuma komai ba ne ba face tasirin Hamisu Breaker. To sai dai kuma ana ganin cewa idan an yi haka ba a yi wa Hamisu Breaker adalci ba, domin babu wani shaida ko wata hujja da za ta tabbatar da haka. To amma a kwanakin baya wasu hotuna da Hamisu Breaker da Momee Gomben suka yi kuma suka sake su a kafar sada zumunta sun ƙara motsawa mutane, ko kuma in ce sun sosa wa mutane inda ke musu ƙaiƙayi. Domin kuwa an ga Hamisu Breaker ya dawo ta bayan Momee Gombe, ya sawo hannu ta ƙarƙashin cibiyarta ya rungume ta. Aka yi musu hoto. Wannan hoto ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki tare da sanya alamar tambaya a kai. Shin me ya kawo Hamisu Breaker da ita Momee Gombe suka yi wannan hoton? Wasu lokutan 'yan Kannywood sukan samu wani namiji da wata mace da suka shaƙu da junansu sai su yi hoto suna rungume da junansu, wai sai ka ji an ce fim ne. To amma ba za ka taɓa ganin fim ɗin da aka yi irin haka ɗin ba. So daga bisani sai ka gano cewa ba wani fim ba ne ba, kawai dai sun fake da sunan fim ne domin su kawar da hankalin mutane, amma tabbas akwai wata alaƙa tsakaninsu wadda ta jawo har aka yi haka ɗin. To shi ma Hamisu Breaker a yanzu ya riga ya tsunduma kanshi a cikin kogin zargin da ake mishi a baya, musamman ma ganin yadda ya yi wannan hotuna tare da Momee Gombe.
Domin kuwa idan har babu rami, me ya kawo zancen rami? Ta yaya Hamisu Breaker, kai da ka san babu soyayya tsakaninka da Momee Gombe, za ka zo ka rungume ta ku yi hoto? Lallai wannan al'amari ya kasance wanda yake ɗauke da alamar tambaya a kansa, kuma mutane da dama sun dinga tofa albarkutan bakunansu akan wannan hotuna da Hamisu Breaker da Momee Gombe suka yi bayan mutuwar auren nata, wanda kuma har yanzu babu wanda ke da takamaimai akan abin da yake tsakanin nasu. Wasu suna ganin cewa ma idan akwai soyayya ma tsakanin Hamisu Breaker da ita Momee Gombe, to wadda ta riga ta faru ta riga ta faru, amma a yanzu maganar soyayya babu ita. Sai dai a ce an taɓa yin zaman soyayya a baya, amma a yanzu Hamisu Breaker ba ta ita yake yi ba. Domin idan ba a manta ba, a kwanakin baya ma dai da suka gabata, Rakiya Musa Fusi, jaruma daga ƙasar Nijar, ta nuna yanayin yadda ta shiga yanayin mawuyacin hali akan soyayya, ba don komai ba kuwa sai don ganin cewa ta auri wanda take so ɗin, wanda kuma mawaƙi ne, amma daga baya ya watsa mata ƙasa a ido. Ta yi kuka sosai tana nuna takaicinta akan abin da ya faru, wanda wasu suke ganin cewa ma akwai yiwuwar ta yi kasassaɓa, ta wato saki kamun kanta domin ta ga cewa ta samu soyayyar wancan mawaƙin, shi kuma daga baya ya guje ta. Amma shi ma a nan an zargi Hamisu Breaker, wanda kuma hakan bata tabbata.